Kuma da haka labaran zai dora. Gwamnatin jihar Kano ta bayyana cewa za ta soke lasisin gidajen gudanar da bukukuwa da ake same su da ake samar da su waɗanda suke saba dokoki na hukumar. Shugaban hukumar yawon buɗe idanu na jihar Kano ne ya bayyana haka yayin taron shekara-shekara da ƙungiyar masu gudanar da cibiyoyin gudanar da bukukuwa ta jihar Kano suka gudanar, wanda aka gudanar a nan cikin birnin Kano. Shugaban, wanda ya samu wakilcin babban jami'in gudanarwa hukumar Hamza Ahmad Nasiri, ya buƙaci masu irin waɗannan wurare da suka kasance masu bin ƙa'idojin gwamnati yadda ya kamata.
Ana zuwa wani lokacin a duba ta bayan fage yadda ba tare da sun sani ba, wasu lokutan kuma ana zuwa a tim a duba a ga al'amura yadda suke wakana. Waɗanda suka yi daidai ana ba su kamar saƙon yadda suka recommendation kenan. Wanda kuma ba su daidai ba ana kira wasu, idan na ladabtarwa ne a yi, in na shawarwari ne a ba su gyara abubuwansu.
To a lokacin taron da yan gudanar da zaɓen sabbin shugabannin ƙungiyar, inda sabuwar shugabar da aka zaɓa Hajiya Fatima Abdulsalam Umar ta ce sun dukufa wajen tsaftace ayyuka na irin waɗannan wurare.
Ƙudurinmu dama shine mu ga mun zama ɗaya, mun sanitizing abin da yake tsakaninmu, abubuwa wannan sana'a tamu. To yanzu ma babban ƙudurinmu da za mu yi, mu zamanto mun tsaftace wannan a ƙungiya tamu, mu zamanto mun gyara su da wasu kurakuran da gwamnati ke cewa muna da shi, mu ma za mu gyara kanmu. Kuma alhamdulillahi muna taimakawa gwamnati da yawa da al'umma mutane da yawa, saboda mafi yawancin duk wani event center da ya ka samu mutum yana da ƙasa da mutane bakwai, wani bakwai, wani 10, wani 20, wani 60, har ma akwai masu ma'aikata 150. Ina ga muna taimakawa gwamnati da al'umma gaba ɗaya wajen wannan tafiya tare da muke yi da su.
Mun yi magana akan gyara kurakurai, wani irin kurakurai ne wanda za a yi?
Kamar yanzu akwai event centers da they are not registered. Kawai mutum sai ya je buɗe kango ya ko ya buɗe dan wani fili, kawai zo ce zai fara taron biki. To muna roƙon al'umma su riƙa kula da irin wayannan wuraren, tunda a hukumance a gwamnatance ba ta son irin wayannan wuraren. So ya kamata a ce an ɗan gyara. So wasu abubuwa da gwamnati ba ta so da mu kanmu a iyaye.
To daga ƙasashen ƙetare, jami'an tsaron Belarus sun sake kame.